Zuwan Turawa, duk da suna ganin kamar su suka kawo tsarin siyasa a Najeriya, amma duk abubuwan da suke magana na siyasa ɗin sun zo sun tarar da su a Najeriya. Idan ka ɗauki abin da ake nufi da dimokuraɗiyya, ana gaya mana cewar a ƙasar Girka aka fara samunta, kuma yadda ake siffanta ta shi ne kowane ƙauye za ka ga mutanen ƙauyen, musamman maza magidanta, suna haɗuwa mafi yawan lokaci a kasuwa su tattauna abin da ya shafe su, su ɗauki matsaya, wanda wannan abin da ya shafe sun ya haɗar da ya za su samarwa da kansu tsaro, yaya za su samarwa da kansu abubuwan cigaba, ya za su yi alaƙa da wani ƙauyen da yake kusa da su, wanda wannan shi ake gaya mana an yi a Girka. Kuma shi ne nake cewa ƙila ma na ƙasar Ibo ya ma fi na ƙasar Girkan daɗewa, amman saboda babu wani abu da aka tarar a rubuce akan yadda tsarin yake, sai bayan zuwan Turawan aka yi bincike aka gano cewa ga yanda suke kafin Turawa su zo. Saboda haka wannan kenan. Sannan sai kuma mu ɗauki wani ma'aunin, wato kula da mata. Za ka ga cewar a yankin Yarabawa, a daular Oyo, ana kiranta Oyo Empire a Turance, Alaafin, shugaban empire gaba ɗaya, yana da matan aure a ƙauyuka, a kowane ƙauye da loko da saƙo, waɗanda suke kasance masa masu leƙen asiri, su ji me yake faruwa, su dinga sanar da shi abin da wakilansa a ƙauyuka suke aikatawa. Ka ga wannan wata dama ce da aka baiwa mata wacce a yanzu a wannan zamanin ba su da irinta. Idan ka zo arewa, an samu sarauniya tana mulki a Zazzau, Queen Amina of Zazzau, wadda za ka iya kwatanta ta da gwamna a wannan zamanin, amma har yanzu daga sanda aka yi 'yancin kai a Najeriya zuwa yau ba a yi gwamna mace ba a tsari irin na Turawa. Amma Turawa sun zo sun tarar an yi gwamna mace, ita ce Queen Amina of Zazzau. Idan ka ɗauki harkar tsaro, ganuwar Kano shekararta dubu da ‘yan kai, kuma duk garin duniya da ka tarar da ganuwa yana haska cewar akwai tsarin siyasa mai ƙarfi, saboda yana da wannan ganuwar tana nuna cewar an san yadda ake tattara mutane su yi aikin gayya, wato mobilization of labour. Yana nuni da cewar an san wato yadda za a samar da kayan aikin, an san yadda za a kula da waɗanda suka yi aikin, kuma wannan ganuwar tana nuni da cewar akwai wani arziki a garin wanda zai iya zama abin ƙyashi ga waɗansu har su kawo hari. Don haka, don a baiwa garin kariya da dukiyarsa da rayukan da suke ciki, sai ake yin ganuwa, a yi ƙofa a rufe, ba wanda zai shigo sai an, musamman in dare ya yi, sai an san waye, sai an ba shi izini. Sannan mayaƙa ba za su yi sauƙin shigowa garin su yi ta'adi akan dukiyar al'umma da take garin ba da makamantansu. To duk wannan in ka ɗauka sai ka ga cewar tsari ne wanda wato yake nuni da cewar akwai tsarin siyasa mai ƙarfi. Mu a arewacin Najeriya.